أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 1 ga watan Muharram, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wadda ya daidai da yau 25 ko? Yau 1 ga watan Muharram, yau 26 ga watan wadda muke haɗuwa wadda farta masa. In mai sauraro bai manta ba, yau za mu ci gaba daga babin da muke na Kitabu Tahara, hadisi da ya rage mana guda ɗaya na abin da ya shafi aswaki da muka karanta, abin da ya rage guda ɗaya, sai kuma mu shiga babi da yake magana akan abin da ya shafi shafa akan kufi. Sannan yana daga cikin abubuwan da yau darasinmu zai zama darasi ne na 20 da zai kama yau darasinmu 25 daidai a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa na inda muka tsaya. Sannan kuma zai zama muna kan hadisi da za mu tashi kan hadisi na 22 a cikin wannan littafi da muka karanta daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Na'am. Mala yake cewa wannan hadisi da zai magana game da abin da ya shafi wa Nabi Musa radiyallahu anhu qala ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fawajadtuhu yatasanna bis-suwaki biyadihi وللمسلم في رواية وطرف اللسان على وطرف السواك على لسانه، وله وللبخاري في رواية يقول أه أه والسواك في في كأنه يتأوى. Wannan hadisi na Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, yaddan Allah su tabbata gare shi, wanda yana daga cikin makaranta Alqur'ani da manzon Allah buka su tabbata gare shi ya ce a koyi Qur'ani a wajensu, kuma yana daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah wanda suka iya Qur'ani suka karantar da Alqur'ani. Kuma yana daga cikin abin da ya zo manzon Allah ya ce ya iya Qur'ani, ya yabe shi da Qur'ani da kuma iyawan da ya yi. Yake cewa manzon Allah duka su tabbata gare shi sun je sun samu manzon Allah, manzon Allah yana yin aswaki suka same shi, aswakin yana kan bakin, yana riƙe da suwakin da hannunsa. Imam Muslim ya rawaito yake cewa suwakin yana kan harcensa. Imam Bukhari ruwaya sai ce me manzon Allah yana goge kan harcensa kamar me, kamar zai amai. Kagan ka sa suwaki akan harcenka kana goga zaka ga me, kamar zaka ji zaka yi amai. Shine me, ka annahu yata'awwa, ai kamar me yana yin zai amai. Wasuwaki fifi ka annahu yata'awwa, suwakin yana me, yana kan harcensa yana gogawa kamar zai amai, haka manzo Allah yana gogewa. To abin da yake cikin fiqhin wannan hadisi da malamai suka faɗa suka ce to kaga na gwada ma yin aswaki ba ya kadaitu ne iya haƙori kaɗai yake tsaftacewa ba, a ana tsaftacewa duka bakin ne, har kan harcenka ana da buƙatuwa ka goge kan harcenka, saboda me, wannan farin abu da yake zama yau da gobe abin da kake ci shi ma yana iya sa baki ka ji yana canjawa, zai dinga ji zaka ji bakinka yana wari, ko da ka goge haƙorinka zai ne zai zama wannan dattin da yana nan akan harcenka, zai dinga dawo ma da abin da yake ciki. To wannan na gwada ma girman abin da ya shafi yin aswaki da falalar da yake da alaka da shi da sauransu. Kuma mun yi dogon bayani game da abin da ya shafi aswaki, to kaga ba za mu ce za mu ta dogon bayani game da abin da yake ciki da sauransu ba da abin da yake ciki. Malai ce sai babi na gaba, babun masu alal kuffaini, babi da zai yi bayani game da abin da ya shafi shafa akan kuffi. Malai ke cewa wannan babi za a kawo ma abubuwan da yake da alaka da shafa akan kuffi, kuma wannan shafa akan kuffin zai tabbata ne in lokacin da mutum ya sa huffinsa ya yi alola. Kamun ya sa huffin zai yi alola, in yi alola sai ya saka shi, to zai zama wannan sa wanda ya yi Duk lokacin da ya zo zai yi alola, zai shafa a kai, kuma wannan shafan zai yi shi ne aƙalla na yini ɗaya in yana gida da kwana ɗaya. In misali ka fara daga sallan asubahi, ka yi alolan asubahi sai ka sa shi, to zuwa wani asuba za ka cire shi, za ka sake sawa, za ka sake sawa. Amma in janaba ce ta same ka, za a ce ka cire kai wanka. Amma in ba janaba ba, duk wani abin da ya same ka in kai ka biya buƙatar ka, to kawai za ka yi alola ne kai shafa akan hufinka, ka ci gaba da sallah da shi. Ini ɗaya da kwana ɗaya. Manzo Allah kuma ya ce wanda yake matafiyi kuma kwana 3. Matafiyi zai kwana 3 yana mai sake da hufinsa, in zai kwanta yana kwance da shi misali, in zai tashi ma da sauran. Yanzu kaman wanda suke aiki na soja da sauran, za ga ko bacci mutum zai yana mai takalmin yana jikinsa, ba hali a ce ya cire uniform ko ya cire takalmi inda ya zai kwanta. Kowane lokaci yana jiran ta kwana ne shi, tunda shi dama abin da ya iya kawai ne, abin da ya iya yaƙi da sauransu. To dole ne irin wannan su ma daga cikin uzurruka da malamai suka bayar, ya halatta su yi shafa akan takalminsu. Amma wasu ke cewa a in ya zama na takalmin ya wuce idan sawu, to ba za ka yi shafa a kansa ba. Amma in bai rufe idan sawu ba kuma, shi ma ba za ka yi shafa a kai ba. In mutum ya sa safa, safan ba ta rufe idan sawun shi ba, to ba zai shafa a kai ba, dole zai cire safan ne kawai wanke kafarsa. Amma in safan ya wuce idan sawu, zai shafa a kai. To gwargwadon dai maganganun da malamai suka yi, za mu karanta hadisin sai mu ji malam shi me ya ce akai, abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. قال cewa an Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu qala: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة في السفر، وفي رواية في غزوة تبوك، فقال: أمعك الماء؟ قلت: نعم. فنزل على راحله فمشى حتى توارى عني في سواد الليل، ثم جاء فأفرغ عليه الإداوة فغسل وجهه ويديه. وللمسلم في رواية: يديه ثلاث مرات ثم غسل وجهه. وللبخاري في رواية: فمدمد واستنشق. ولهما: وعليه جلبة من صفر. وفي رواية: شاميا، فلن يستطيع أن يخرج ذراعيه منها حتى أخرجهما من أسفل الجبال، فغسل ذراعيه ثم مسح برأسه. وللمسلم في رواية: بناسيته وعلى الإمامة. ولهما: ثم آويت لأنزع خفه فقال: دعوهما فإني أدخلتهما طاهرتان، فمسح عليهما. وفي رواية: ثم صلى. وللمسلم في رواية بينما في بناء في روايته: ثم ركب وركبت، فانتهيت إلى القوم وقد قاموا إلى الصلاة يصلون بهم عبد الرحمن بن عوف، وقد ركع بهم ركعة. وفي رواية: فأدركت تأكيره عبد الرحمن، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: دعوه. فلما أحسن بالنبي صلى الله عليه وسلم ذهب يتأكر، فآمره إليه فصلى بهم. فلما سلم قام النبي صلى الله عليه وسلم وقام وقمت فركبت فركعت ركعة التي سبقتني. وفي رواية: فلما سلم عبد الرحمن بن عوف قام الرسول صلى الله عليه وسلم يتم الصلاة، قال: قد أصبتم يغبط أو أن صلاتكم أن الصلاة لوقتها، أن صليتها أن صلوا صلاة لوقتها. Wannan hadisi na Mughira ibn Shu'ba, sun yi tafiya tare, wata rana suka yi tafiya. A cikin tafiyarsu da suka yi, sun tafi zuwa ga yaƙi ne na Tabuka. A wani ruwaya manzala ce sun je, Abdurrahman bin Mughira yake cewa me, a yaƙin Tabuka. Wannan yaƙin da suka tafi, faƙultu, sai na ce, manzala yake ce mu, faƙala: amma akal ma, shin akwai ruwa tare da kai ne? Sai Mugira ya ce: eh, akwai manzon Allah. Fa nazala ala rahilatihi, sai manzon Allah ya sauka akan abun hawansa. Fa masha hatta tawara anni fi sawad layl. Sai manzon Allah ya tafi, ya tafi, ya tafi, sai da ma muka ga ba mu ganin sa saboda duhu, na ga ba ni ganin sa saboda duhu da yake na cikin dare. Ya dan tafi ba ni ganin sa. Sai manzon Allah ya dawo. Summa ja'a, bayan ya dawo, fa afaradtu alaihi idawatan, sai na karkata masa abun alola. Fa gasala wajahahu wa yadayhi, sai wanke fiskansa da hannayensa. Walil muslim fi ruwaya, Imam Muslim ya rawaito cewa me rawa: gasala kuma yadayhi salasa marratin summa gasala wajhahu salasa. Ya wanke hannunsa iyanan idan sawunsa so uku, ya wanke fiskansa so uku.
Wannan akan alola ne, wanda mun yi bayani akan a baya hadisai da suke magana akan alola. Mun yi bayani hadisin Uthman dan Affan da hadisin Ali bin Abi Talib da hadisin da ya magana a hadisin Abdullah bin Zaid, mun yi magana akai. Sai me ya sheka ruwa, manzala ya kurkura bakinsa, ruwayan Bukhari, ya kurkura bakinsa ya sheka ruwa. Wa alaihi jibbanun min as-sufr, manzala yana tare da wani riga da ya saka ta, ana ce mata mai sufur, daga yar Yemen ne. Kamar yanzu za mu ga cewa akwai kaya cewa wannan yar ƙasa kaza ne, wannan yar ƙasa kaza ne. To su ma lokacin su akwai irin wannan. To wannan kayan da manzala ya saka yar Yemen ne, manzala buka su tabbata a gare shi yasa ta yi sallah da ita, ya zo da ita wannan wajen. Manzala falan yastati an yukhrij zira'aihi minha, saboda rigar manzala bai iya ya ja haka ya cire hannunsa ta ciki ba. Misali kamar yanzu inda sa wannan botin, ai kaga babu wannan botin, in babu zan iya cire, zan iya jan hannuna ya dawo. To manzala bai iya jin rigan ta fito da harnan ɗinsa ba, sai ya cire ta ƙasan hannun rigansa, sai ya ciro hannun ta ƙasan hannun rigansa. Ba kuma maimakon inda gayu suke ba, wani ya sa rigan a ɗame take, dama an yi ta ɗame. To in ya ja ko iya nan ta tsaya kawai sai ya wanke iya nan, bai wanke zuwa gwiwan hannu ba. Kaga alolarsa ba ta yi ba, ya bar babban lamba, alolarsa ba ta yi ba. Saboda ka in yayi sallah, wannan sallar babu ita saboda babu alola. Sai dole ya zo ya yi alola tukunne je me ya yi sallah. To manzo Allah ya cire ta ƙasa, bayan ya cire summa akhrajahu ma min asfalil jibban, ya cire fagasala zira'aihi summa masaha bi ra'si, sai ya wanke zira'insa na hannun shi duka, sai ne sai ya shafa akan kansa. Imam Muslim ya rawaito manzo Allah ya yi shafa akan nasiya, nan farkon gashin sa nan haka, wal imama, da akwai rawani a kansa. To da ya shafa dan daidai nan bakin gashin sa nan kawai shikenan, sai ya shafa saman rawanin sa, ya je ya dawo da hannunsa, shikenan magana ya kare. Shi yasa rawani ma in mutum yayi rawanin da misali cire shi zai zama aiki, to kaga me za a shafa ne a kansa. Yanzu misali akwai rawanin da ake kuma za a rufe ai misali har nan gemu haka, to kaga wannan ba za ka ce haka ba. To dole ana buƙata a wanke fiska. To irin rawani da manzo Allah yi, to irin wannan rawani zaka cire ne, zaka yi shafa akan ka dawo da shi. Amma malamai suka ce rawanin da ba zai fita in ya fita zai iya wargajewa da sauran shi ake magana a wannan. Manzala summa awaitu li anzi kuffahu, sai mu gida ce sai na yi niyan dan in cire masa takalmin da ke kafarsa. Fa qala, he manzala ce da'uhuma, kabasu, fa inni adkaltuhuma tahiratani, ni na shigar da kafafuwan mi suna da tsarki ne wai shigar da su. Kaga me yana gwada yayi alola kenan ya shigar da su. Fa masa'a alaihima, sai ya shafa akan wannan kufi guda biyu duka. Wa fi ruwaya summa salla, he manzo Allah yayi sallah. To amma ruwayan Muslim ta tabbatar mana wani sallah ne aka yi da sauransu. Walal Muslim fi ruwayan bina'an, yana tafiya a ruwayan duka yake cewa me summa rakibtu wa rakibtu ma wa rakib summa rakiba fa rakibtu, sannan manzo Allah ya hau abun hawansa, ni ma sai na hau abun hawansa. Fantahaitu fantahani ila qaumi, sai muka je muka riski mutanen da muka tafi muka taho tare da su. Wa qad qamu fi salati, sun riga sun fara sallah. Yusalluna bihim Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman bin Auf yana musu sallah. Sun riga sun isa har sun samu dama mai sun fara yin sallah. Wannan sallar da za su fara yi, waye liman? Abdurrahman bin Auf ne. Wa qad rafa'a bihim cire wa qad raka'a bihim raka'atan, kuma ya riga ya musu raka'a guda biyu. Wani ruwa mai raka'a bihim raka'atan, ya musu raka'a ɗaya ko biyu, ya musu raka'a biyu. Wa fi ruwaya fa adraktu ta'kiru Abdurrahman fa qala nabi sandauhu, ya ce sai Mugira bin Shuba ya nemi ya niyan me, tunda manzo Allah ya riga ya zo, waye mai sallar dama? Manzo Allah ne, shi kuma ya riga ya musu raka'a ɗaya ko ya riga ya musu raka'a, shikenan sai Abdurrahman ya Mugira bin Shuba ya niyan me ya je gaba ya sa Abdurrahman bin Auf ya dawo da baya, mai sallar ya karɓi sallar shi, manzo Allah ya karɓa. Karkashin wannan malamai suke cewa ya halatta liman in ya zo masallaci ya samu wani ya shiga sallah, yana da dama ya karɓi sallar shi, yana da dama ya karɓi sallar shi. Saboda a gwada ma girman limanci da jagoranci abu ne mai girma. A dinga yin haƙuri na ɗan mintuna, a ba musu uzuri. Wani zai iya shekara da shekaru yana jan sallah, amma wani lokaci ba a musu uzuri. Rashin uzurin nan matsala ce. Kuma wallahi da yawa masallatanmu na Ahlus sunna su suke da wannan gaggawa. Masallatai na gargajiya ko na ɗariƙa da yawa ba ga suna gaggawan wannan abun ba. Za su jira liman, za su yi haƙuri, ba za gana gunguni ba. Ma mutanenmu yanzu ne Yanzu yanzu zaka ga cewa me ana magana cewa a ai mu ba za mu jira shi ba, ai mu kaza ne, ya zai dinga bata lokaci, ai dama ya saba kaza kaza. To duk wannan kaga me bai dace a ce mutum yana yin sa ba. Abin da ya dace yayi, a dan jinkirta shi liman din ya zo. Dan me? In ya zo zai ja sallar shi. Sannan kuma yana daga cikin abin da aka samu, za ka iya a jira liman ɗin misali, in ma an jira shi ya zo shi kenan, in ba a jira shi ba ma dai yana da dama in ya zo ya karɓi sallarsa, yana da dama. Saboda manzon Allah ya zo, Abubakar yana sallah, manzon Allah Abubakar ya fara sallar ya zo, hadisi ya zo, za mu zo mu karanta a gaba. Manzon Allah da ya zo ya buɗe sahu, ya buɗe sahu, ya je sahun gaba, sai sahabbai suka dinga me bubbuga cinyansu, suka dinga bubbuga cinya har manzon Allah, har Abubakar ya wayo ya ga manzon Allah, sai manzon Allah ya masa ishara ya ci gaba da sallar, sai ya ce a'a, sai ya jijjiga kai, sai ya daga hannu yayi addu'a, sai dawo da baya da baya, sai manzon Allah ya karɓi sallar ya ci gaba da yi. Manzon Allah ya ce saboda me yasa baka ci gaba da ni ce ka ci gaba? Ya ce a ina, ai bai kai ba dan gidan Abu Quhafa ya ja ka sallah. To wannan ma Abdurrahman bin Auf, Mughirah bin Shu'ba yayi niyan ya dawo da shi, sai ya ce masa da'uhu, ka bashi. Falamma ahsana bin nabi sallama dhahaba li yata'akkaru. Lokacin da ya ji cewa eh fa manzo Allah ya iso, shi ma ya ji da alaman haka, sai ya koma me ya fara dawowa da baya da baya, zai dawo baya. Fa amarahu ilayhi fa salla bihim, sai manzo Allah ya masa umarni ya ci gaba da sallah, sai ya ci gaba da sallah. Falamma sallama, da ya idar da sallah, qama annabi sallama wa qumtu, ya ce sai manzo Allah ya tashi zai ciko sallar da ya rasa, ni ma na tashi. Faraka'ana raka'atan lati sabaqatuna, sai mai muka yi raka'ar da suka wuce ta wuce mana. Wa fi riwaya, wani ruwa ne, falamma sallama Abdurrahman bin Auf, lokacin da Abdurrahman bin Auf yayi sallama, qama Rasul sallama yatimmu sala, manzo Allah ya tashi yana cika sallah. Fa faza'a dhalika almuslimun, sai mutane suka razana, ha ashe dama manzo Allah ya zo ne, ba mu san cewa ya iso ba, ai ba san ya iso ba, sai aka ji wani irin haka. Fa aksara tasbiha, sai mutane suka dinga yawan tasbihi, subhanallah subhanallah. Falamma qada nabi salatuhu, manzo Allah da idan sala aqbala alaihim, sai kalle su ya ce musamman qala, ya ce ahsantum, kun kyautata, kun kyautata da kuka sallah. Aw qala qad asabtum, ko kuma ai kun dace. Ya qabitu an sallaitu salatan liwaqtiha, lallai ba a ci nasara akan ku ba, kun ci nasara, kun samu babban rabo, cewa an ba ku wani abu babban rabo da me kun yi sallah akan lokacinta. Ashe kaga me sallah akan lokacin yafi mafi kololuwa sama da a ce su jinkirta su jira har sai manzon Allah ya iso ya same su. Wannan me ke gwada ma? Cewa ana gwada ma lokacin sallah in yayi ana buƙatar ayi sallah lokacin ta. Shi yasa wancan hadisi da ya tabbata ma na sallan Abubakar da yayi, manzon Allah ne ya je sulhu wa mutanen Quba, kamun ya dawo lokacin sallah yayi. Dama manzon Allah ya ce wa Bilal, in lokacin sallah yayi ban dawo ba, ka sa Abubakar yayi sallah wa mutane. Da Bilal ya zo ya samu Abubakar ya ce masa, shin za ka yi sallah wa mutane in yi kama? Ya ce eh. Sai Bilal ya je yi kama. Ai mun faɗa a baya, ko da ke ba nan karatun ba ne, a wancan karatun da muka yi, saboda hadisan suna da alaka da abu ɗaya muke karantawa. In ka lura karatunmu da na nan da na Buhari Academy, karatun abu ɗaya ne, saboda ne hadisan duka muttafaqa alai ne, kuma duka muna kitabut tahara. Shi yasa ya ga sai ka ga abun buɗe ke, sai ga abun abu ɗaya suke tafiya duka abun.
Da karatunsa Malam Mansur da yake a rediyo ɗaya ne da wannan karatun.
Ɗaya da wannan karatun mu muke. To saboda kaga ai abu ɗaya ne duka. Shi ma wancan littafi da yake karantawa al-Muharrar na Ibn Abdul Hadi, shi ma in ka ɗauke shi ka karanta shi, tsarin su ɗaya da Umdatul Ahkam. Kawai bambancin su da Umdatul Ahkam, yana da wasu hadisai da ya kawo da me a Umdatul Ahkam ba su kawo ba, kuma ya riga shi Ibn Hajar al-Asqalani tafiya. Kuma shi wannan Abdulgani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi malamin malamin sa ne. So malamin su malam su Ibn gaba da su Ibn Taymiyya yake, to kaga bayan su yake shi kuma wannan ya zo. So in ka ɗauki wannan da al-Muntaqa na Ibn al-Jarud, al-Muntaqa na Ibn al-Jarud ita ma littafi ne da yayi ta akan hadisai da suke kitabut tahara. Irin wannan da inda ga wannan littafin da muke karantawa haka yake, yayi shi ne a misali ga abin da ya shafi irin wannan babobi, kuma me yayi hasbin isnadai, shi ma haka yayi shi, inda ga wayannan haka yake.
To shi yasa za ga hadisi karatu mu abu ɗaya suke tafiya. To ai kaga a can mun faɗa cewa asali sallah da Bilal yake kira ba a cikin masallaci yake kiran sallah ba, gidan wata mata ne yake hawa sama ya kira sallah a can. Sannan iqama ma kuma a can yake, ba a cikin masallaci yake iqama ba, a cikin inda liman inda ake sallah inda muke iqama yanzu, a shi ba ne yake ba, yana iqaman ne a can ma. Saboda haka zaka abin da zai tabbatar ma da haka zai ce manzo Allah kar ka riga ni da cewa amin, kar ku shiga sallah, kar ku mai ku tashi sai kun gani. Haka manzo Allah ke faɗa. Saboda haka in Bilal yayi iqama a can kamun iso, kaga manzo Allah zai iya me? To shine yasa ya ce kar ka riga ni da cewa amin, sai ga masa wannan magana. To saboda haka asali kiran sallah ana yin shi ne a wajen masallaci, amma lalura ce sa ake yi a cikin masallaci, amma al'asulu shine ne a yi shi a wajen masallaci. Sannan ko da wannan abu da kake ganin gaban liman ba wai asali sharaɗi ne ya yi shi a masallaci ba, ba sharaɗi ba ne. Wannan gaban liman ba sharaɗi ya an yi shi ba, eh ko da flat ne ba matsala ba, ba sharaɗi ne dole ya an yi shi a masallaci. Kawai ana yin shi ne mu a nan, amma in wanda ya ɗauki shi an yi shi ya zama addini to wannan matsala ce. So amma abin da ake tafiya asali da manzo Allah masallacin shi babu wannan. Kuma akwai malamai da suka yi rubutu ma akan wannan matsalar da ke ciki, cewa yaya halaccin wannan abu, ya halatta a yi, ba wani abu da zai zama haramun a cikinsa da sauransu. To wannan kaga me manzo Allah ya ce lalle kun ci nasara da kuka yi me sallah akan lokacinta, saboda yin sallah akan lokaci mafi kololuwan abu ne, mafi girma ne. Kuma yana daga cikin abubuwan da za mu zo mu karanta a gaba, za mu bar shi sai mun je gaba insha Allah. Fadin manzala da yake cewa fuddiltu bi kamsin, wani ruwa fuddiltu bi sittin. To guda da muka yi riga su guda 16 ne ko 15 ne in ban manta ba, wanda al'umman nan aka fifita ta kan al'ummomin da suka wuce duka. Ita kaɗai take da wannan falalar wadda duk sauran al'umma ba su da wannan falalar. Yana daga ciki mai yin sallah a duk lokacin da inda sallah ta same ka, ba dole sai a masallaci ba. Al'ummar da suka wuce in ba masallaci ba za su yi sallah ba. To wannan hadisin na Mughira ibn Shu'ba yana tabbatar da manzo Allah yake cewa me game da abin da ya shafi shafa akan huffi. Wannan abu ne da yake sananne wanda za mu ji dan abubuwa da malamai suka faɗa akai, ba za mu yi dogon bayani ba saboda shi ma abu ne da me mun riga mun san shi yau da gobe, tunda mun riga mun yi bayani a baya da ya wuce akai da sauransu. Malai ya ce wannan fa zakara al-musannif rahimahullahu ta'ala hadisi Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu arda fi massin nabi sallama ala al-kufayn. Ya kawo wannan hadisi game da abin da ya shafi akan hufi. Wa hadha al-hadisi ishtamala ala hadi nabi ala hadi rasul sallama, kuma wannan ya tattara shiriyar manzon Allah a ciki, wa dallihi ala mashru'iyyati massi ala al-kufayn, kuma na tabbatar da cewa me shari'a ta tabbatar da cewa ayi shafa akan hufi. Fasababu an yata'ayyana al-musannif rahimahullahu ta'ala, sababin da malaika wannan hadisi akai bi dhikri al-hadisi fi babil massi ala al-kufaini, da kawo hadisin a cikin shafa akan huffi. Wa min al-fiqh rahimahullahu ta'ala, cikin fiqh da yake ciki annahu sa'ida bi hadha al-hadis, a'ani al-hadis al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu anha wa arda. Ya kawo wannan hadisin Mughira bin Shu'ba ne saboda me? Kuntu ma annabi sallama fi safari, ya ce muna tare da manzon Allah a tafiya. Kuntu ay ma annabi sallama jumlatun tadullu ala harsi ashab annabi sallama liktiyari tazidu ala min al-khair wa mashawarati al-abrar, tazidu ala at-ta'at wal birri. Lidhalika qala Abdullah ibn Mas'ud. Wannan na daga cikin abin da ke gwadawa su sahabbai suna kwadaituwa wajen yin abokantaka da tafiya ga wanda yake nagari, don su dinga samun ƙarin yin da'a wa Allah, su dinga samun falala. In kai alaka da mai damuwa da addini, kullum zai ɗebe ka kuyi karatu, zai je zai kai ka wajen karatu, a zai sa ku yi sallah, zai sa ku yi kaza, duk lokacin sallah na yi zai tuna ma. Amma lokacin da ka yi mu'amala da wanda bai damu da addini ba, to ba ruwansa, kai ma baka damu da addini ba sai ku lalace duka, kawai za a ci gaba da sharfoliya ne. Amma in ya zama na a wanda kuke alaka da shi mai damuwa da addini, lokacin sallah ta wani ya kamata mu yi sallah ba, sai a yi sallah. Eh, wani ya kamata mu je karatun wani, a mu je kaza, mu je kaza, za ga ana yin wannan. Amma wanda bai da alaka da ilimi da addini, sai ga cewa kullum kuna damuwan duniya ce kawai zai dame ka. Yanzu akwai wanda kuna tare, duk lokacin da ku haɗu kawai me za ku ɗan zanna ku ɗan yi Bita wasu abubuwa na ilimi da sauransu. Kamar yadda kake ganin 'yan ƙwallo in suka zanna da su yi taɗin ƙwallo, abu ne da haka. Masu kallon drama in suka zanna za su yi taɗin drama, 'yan kasuwa in suka zanna za a yi taɗin harkan kasuwa. To kowane sana'a tana da irin wannan. To haka ɗaliban ilimi suka zanna za ga me ana taɗin ilimi ne. Za a zanna ana taɗin ilimi, a ce ai kaza, a ce kaza, a ce kaza. Akwai ranar da muka zanna mana taɗi akan abin da ya shafi wani hadisi, muna magana akan ilimin hadisi da sauransu da komi. Ta kai mu sai da muka koma muna wajen labarari ne, sai da muka shiga labarari. Daga taɗin ya koma muka koma cikin abin da ya shafi littattafai kuma sai a koma a ɗauko akan wani abu ɗaya ne muka dinga bincike akai, mu ɗauko wannan littafin, a ɗauko wannan littafin, a ɗauko wannan littafin, a ɗauko wannan. Dole ne, saboda me? Ana da buƙatuwa a ga abin da yake ciki. Shine ya jawo sai da wani lokaci sai da sanadiyan wannan ma ya jawo na zanna na karanta wasu mujalladi guda uku daga baya akan littafin, saboda dan in fahimci meye littafin ya kunsa kawai a ciki. Na karanta mujalladi uku, akalla kowanne ya kai shafi 800 da wani abu, amma ba lokaci ɗaya ba, wajen watanni na ɗauka, yau a karanta kaza, yau a karanta, saboda me? Dan ka fahimci meye littafi ya kunsa. Kowane littafi in kana buƙata ka san shi, ka ɗauki muƙaddimar littafin ka karanta shi, ka fahimci abin da ke ciki, to ka gama da littafin. Saboda haka in an tambaye ka game da littafin ko za ka yi bayani abin da ke ciki. Yanzu an tambaye ka, in ka karanta wannan littafin, an tambaye ka game da abin da ya shafi cikinsa, za ka ce eh to littafin ya ƙunshi kaza da kaza da kaza da kaza ne, shikenan ka gama. Amma in baka san shi ba kawai, to ko da ka karanta wani abu a cikinsa baka san muqaddimar littafi ba, za ka fahimci abin da ke ciki ba. Shi yasa na da muhimmanci karanta muqaddimar littafi. Kowane littafi ne kana da shi, komin yawan sa kar ka damu da yawan sa, kai haƙuri ka karanta mujalladin farko ka fahimci me malamin ya gina littafin akai da komi da komi. Akwai littafin da ba zai karantu daga farko zuwa ƙarshe ba ta da wuri ba, amma akwai masu ilimin da suna zama su karanta. Wani zai zanna ya karanta littafin daga farko zuwa ƙarshe duka. Cikin wanda na sani akwai misali Malal Kasim Umar Hotoro, kullum ina buga misali da shi. In littafi ya kai mujalladi 100 yana zama ya karanta daga farko zuwa ƙarshe, zai karanta shi duka daga farko zuwa ƙarshe zai karanta. Saboda haka in ka zo ka tambaye shi zai ma hujja da abubuwan da ke cikin littafin, kuma da ka zai kawo mashi, saboda ya riga ya haddace. Allah ya masa baiwa na hadda sama da inda kake tunani. Mutum ne da yake cikin ɗan baiwa a wannan zamanin da muke ciki. A Najeriya yana daga cikin wanda ake ƙirga su ɗan baiwa ne, saboda su Allah ya masa baiwan karatu akwai a kansa, kuma da dabbin abu da isnadi da komi da tarjama da komi. Ce masa wane zai ce ma ai wane wane ne, wane ya rawaito masa hadisi da wane da wane da wane, kuma ga abin da malamai suka ce a kansa da kaza da kaza da kaza, shikenan an gama. Kuma zai ce ma ai hadisansa akwai a littafi kaza da littafi kaza da littafi kaza da littafi kaza, eh adadin hadisan da ya rawaito guda kaza ne, sahabi eh adadin hadisansa guda kaza ne, eh ina ga ɗalibai guda kaza suka yi rawaito hadisi daga gare shi. Sai a ce ma eh misali Zuhuri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, cikin tabi'ai, ƙananan tabi'ai, zai ce ma akalla yana da ɗalibai da yawa. Sai a ce to first class a cikin su sai a irga masu, second class sai a irga masu, na ƙasa ba ya ce irga. To wanda in ta ƙare duka babu sai su ɗan ƙananan na ƙasan ƙasa ba, sai a ce su wani su wani, shine da za a irga masu. Kuma wani an faɗa ma mai za a ce ma shekara na kaza ya mutu, sai a ce ma ya taɓa zuwa gari kaza, ya taɓa zuwa, bai taɓa zuwa ba, bai taɓa zuwa ba. To dole kana da buƙatuwa ga wannan. Shi ilimi yana da daɗi in ka iya shi. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Ya ce daga ciki manzo Allah yana gwada cewa mutum dan yayi alaka da mutanen alheri mafi girma. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa min sadatil mu'min kasiratu salati wa kasiratu siyam wa suhbatul alim. Yace mafi girma manya-manyan malam masu daraja wanda ake ganin suna da mutunci, ake mutunta su, shine mai alaka da wanda suke da alaka da mai mumunai. Manya-manyan malamai da suke da alaka da wanda za ka yi alaka da su ka amfani da su, shine malai ya ce min sadati mu'min, manya-manyan mafi tsaye wanda za su zama mai masu daraja na mumunai, wanda za ka yi alaka da su ka amfana da su a rayuwarka. Sadat shine mai masu yawan yin sallah.
Wani in kana alaka da shi zaka yana yawan yin sallah, wani na yawan yin azumi, wani na yawan alaka da malamai, to suka yi alaka da shi. Wani bai da alaka da in ba malamai ba, da ka same shi da malam wani da malam wani da malam wani da malam wani, to kai alaka da shi, su zaka amfani da shi. Yana da kyau akalla alaka da malamai, ka zama kana da malamai da yawa, ba malamai ɗaya biyu ba, ka zama malamanka da yawa, ka koyi karatu wajen wani, wajen wani, wajen wani, sai zama in ka zo kai za ka yi karatun, sai ka ga kai kayi karatun da ya fi nasu. Saboda ne maimakon su kowanne ya samu ilimi ɗaya ne, kai kuma ka haɗa ilimin sun duka ne waje ɗaya, sai ka zo ka karantar. To kaga da game ilimin ka yana da faɗi da yawa saboda nasu. Ka je alaka wajen malamin fiqh, ka je wajen malamin hadisi, je malamin sira, ka je malamin aqida, ka je malamin tafsiri, duka ka je su ka koya. Amma ka duba wani fanni ka fi ƙwarewa a kai, ka tsaya ka bashi muhimmanci kuma guda ɗaya, wanda zai zama wannan fannin ka ƙware a kansa, kuma al'umma za su amfana da kai akan wannan fannin. To wannan ana da buƙatuwa zuwa gare irin wannan ilimin da sauransu. Malai ce fa idza arada Allahu an yas'ida abdahu razaqahu Allahu kasrata salati li'annahu silatun bayna al-abdi wa rabbi wa rizqun kasiratu wa razaqahu kasirata siyam li'annahu sabil at-taqwa wal bu'di anil muharram wa razaqahu suhbatu al-alim alladhi yubayyinu lahu al-halal min al-haram wa yu'inuhu ala at-ta'ati wal khair. Wanda yake Allah yake son shi, in Allah na son ya datar da kai, sai ya azurta ka da me? Da alaka da abin da ya shafi me? Yawan yin sallah da yawan sada zumunci. Sai zama mai sallah kai silatun bainal abdi wa rabbi, abin da take alakanta mai bawa ne da ubangijinsa. Saboda manzo Allah ce al musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana da ubangijinsa ne. Sai ta samar ma da wannan. Wa kasratu siyami, da kuma mai yawan yin azumi, li'annahu sabilut taqwa, saboda zai sa ka ji tsoron Allah. Saboda Allah ya ce me? Azumi yana sa a ji tsoron Allah. Wal bu'du anil muharram, zai sa ka kai nisa da abin da ke na haram. Wa razaqaka Allahu suhbatu alimin, sai kuma Allah ya azurta ka da alaka da malamai. Duk Allah na son ka alheri, saboda ne alladhi yubayyinu laka bainal halali wal haram. Shi malami zai gwada ma wannan abin halal ne, wannan abin haramun ne, zai gwada ma shi abin da yake ciki. Wa ya'inuka ala ta'ati wal khair, kuma zai taimake ka wajen me? Yin da'a wa Allah da yin alheri da abin da ke na alheri. To in kana alaka da malamai duk za su baka wannan, zaka samu wannan. Amma in jahilai ne ba za ka taba karuwa da komai mun ba jahilci ba. Shi yasa fitina ce kai alaka da jahili. Shi yasa ilimi yana da daraja, yana da girma. Ko da Abu Ishaq al-Ilbiri da yake magana akan ilimi yake cewa, yake fada la in rafa al-gani liwa amalin la anta liwa ilmika qad rafa'ta. In mai kuɗi ya daga tuta na sama na me na ili na kuɗi, to kai kuma ai me tuta ka daga na ilimi. Yace la in jalasa al-gani ala al-hashaya la anta ala al-kawakib qad jalasta. In mai kuɗi ya zanna akan kujera na mulki na me na girma da sauransu, to kai akan taurari ka zanna, kai akan taurari ka zanna. La in rakibal jiyadu musawwimatin la anta manahij at-taqwa rakibta. In ya hau manya manyan motoci jifa-jifai masu tsada, to ai kai ka hau manya manyan matsayi na tsoron Allah. Kaga me tu'inuka ala taqwa, azumi zai saka ji tsoron Allah, to ka hau wannan matsayin kai. Har yake magana akan cewa in jahili ya mutu lokaci dai za a manta da shi, amma me malamai masu ilimi ko sun mutu suna raye ne da ilimin su yana raye al'umma. Yanzu Malam Jafar shekara nawa da ya bar duniya, amma ilimin sa na yawo. Irin su Malam Albani shekaran su nawa da barin duniya, ilimin su na yawo. To ka ɗauki ma littafin da aka rubuta, ilimin na yawo, sai ga kaman kullum suna nan. Ba zai taɓa yiwa, bai taɓa, ina ga da matuƙar wahala garin Allah ya waye daga safiya zuwa dare ba karanta hadisi aka ce rawahul Bukhari wa Muslim ba. Zai yi? To kaga me ya jawo? Saboda ilimi, ilimi ne.
Amma in ba ilimi, wallahi ba za su samu wannan matsayin ba. Ai akwai wanda suke faɗa da su, akwai wanda suke faɗa da su a lokacin da suke a rayuwarsu. To amma yanzu an san su, ana jin labarin su? Aƙalla fa barin su duniya shekara nawa? Bukhari 256, Muslim 266. To ya kake tunani barin su duniya? Aƙalla ba yanzu 1200 da wani abu da barin su duniya. To kaga abin da yawa, amma kullum garin Allah ya da matuƙar wahala ne. Ce rawahul Bukhari wa Muslim. Ko a gida ne in islamiyya za su ce rawahul Bukhari wa Muslim, shine a Bukhari da Muslim ne suka rawaito, shikenan. Kaga dai an ambace su, shine. To kaga in kai alaka da malamai za su sama gwada da'a. Yace kuntu ma annabi sallam fi safarin ja'at hadhihi riwayat mujmala haythu lan tubayyin hadha as-safar wa fi riwaya al-imam Malik wa Abu Dawud wa fi sunan annahu safara ghazwat Tabuka. Kaga malam sai ya ce wannan abin ta zo ruwayar cewan ba ta faɗi wani yaƙi ba ne, amma da ke shi ma malam ya ɗan samu wahami, sai ce ya zo a cikin ruwaya na Imam Malik da Abu Dawud, Suleiman bin Ash'as a cikin sunan nashi suka ce ai yaƙin Tabuka ne, amma kaga ruwayar Muslim ta tabbatar da yaƙin Tabuka ne, mun karanta ai. Wa anna hadha al-hadisa waqa'a fi salati al-fajr. To kaga nan ne wannan abu ya faru ne a sallan asubahi. Washtamalat ala hadhihi sunnatu anis masu ala al-kuffaini, shine ashafa kan hufi. Wa qawluhu fi safarin السفر مأخوذ من الأسفر شيئا إذا بال وتردأ منه، ومنه قول أسفل الصبح إذا باء بأن الضوء وانتدأ كما قال سبحانه والصبح إذا أسفر. شو مي أي أن فداني السفر أنت مثل السفر نيمي saboda lokacin da duhu ya dan a gari ya dan yi haske kaɗan. Asubahi ana ce mata asuba ne saboda me? Lokacin da gari ya dan yi fatsi fatsi haka ake yin ta, shine me wasubuhi idza asfar. Eh, ta dan yi fatsi fatsi haka, akwai hasken alfijir din ya fito, ba duhu ake gani ba a lokacin da yake tafiya da sauransu. Wa fil hadisi asfara bil fajri, manzo Allah ce asfaru bil fajri, ku yi gaggawan yin sallan asubahi, shine mafi falala. Alfijir na fitowa ayi sallah, tana da daraja. Manzo Allah ya kasance na yin haka. Ai ibda'u bit taghallis, ku yi ta da cikin duhu duhu. Wa atala'u al-qira'a wa atalu al-qira'ata hatta ya'zim al-ajr, ku yawanta karatu cikin ta har mai a samu lada da yawa. Akalla sallan asubahi ana so a karanta shafi biyu raka'an farko, na biyu a karanta shafi ɗaya. Wani ma ina da saurin karatu sai karanta shafi ma baka ji ka gaji ba. Wanda bai da saurin karatu kuma sai karanta shafi ɗaya ka ji ka gaji. To ana so a karanta a ciki hatta ya azumul ajar, dan ladan yayi yawa. Fal asfaru huwa bayaida'u wal wada'u. Wa qala ba'd al ulama sumiya safar safaran li'annahu yasfaru ala wajhi sahibihi. An ce matafiya tafiya ne saboda me? Ai mutum yakan kauce ma wanda suke yi, wanda yake da alaka da su, fiskan ka baka ganin su, sai dai ka kira waya ko wani abu, shine aka ce mata tafiya. Ai innahu laysa a'rifu bi fa dhahaba wa ana bima'in yu'rafuka fa hadha wa ja'a bi rajulin yuzakki fa qala lahu ata'rifu? Qala na'am ya amiral mu'minin a'rifu bil khairi. Kamar inda ya zo Umar dan Khattab yake cewa za a yi magana akan alƙalanci ne wani wanda Umar Mala ya kawo wannan ne saboda ana magana akan tafiyar da sauransu, shine mai alghaib wanda ya tafi bako ne shi bayana ya zo. Umar yana so ya naɗa wani ne alƙali, za a ba shi hukunci, za a ba shi doka da sauransu. Sai ce masa ka zo min da wanda ya san ka, je ka zo min da wanda ya san ka. Sai aka zo da shi. Fa ja'a bi rajulin yadhakihi, ya zo yanda zai ba shi zai shaida a kansa. Fa qala lahu Umar, Umar ya ce ata'rifu, shin ka san shi? Qala na'am ya amirul mu'minin, na san shi. A'rifuhu bil khairi, ka san shi da alheri? Qala lahu na'am. Hal anta jaruhu, shin kai ɗin nan makwabcinsa ne? Alladhi ta'rifu madakaluhu wa makharajuhu, ka san shigansa da fitansa? Shin ka san shi shigansa da fitansa? Umar ya ce qala la, sai ce a ni ba makwabcinsa ba ne, ban san shigansa da fitansa ba. To Umar ya ce to qala hal alimta bidiya amiltahu bidinari wa darahim alladhani yu'rafu biha as-sidiq ar-rajul, shin ka taba alaka da shi akan naira da dala? Ka taba bashi daloli da nairori?
Bashi yaya, ya biya bashin ko kuma ya karɓa ce sai ƙarshen wata, da ƙarshen watan ya kare sai ya kauce bai dawo ba. Sai ya ce ma an kuma ne ce ba mu samu albashi ba wannan kara. Shin kun taba wannan da shi? Umar ya ce allazi yu'rafu bihi sidiqur rajul, wanda ake gane gaskiyar mutum. Fa qala la, ce har safarta ma, ka taba yin tafiya da shi? Fa qala la. Qala idha fa innaka la ta'rifu. Umar ya ce je ka baka san shi ba. Shine ba muke magana. Ka san mutum haka kawai kuna sallah da shi, to kar ka yadda ka zakkame ka tsarkake shi akan wani abu, ka faɗi iya abin da ka sani na alheri akan shi. Amma wallahi abin da yake zaka je ka yi masa hujja tsakaninka da wani, wallahi baka sani ba, ka tsaya akan nutsu. Karfe 8 ake sallah ko da minti 5 ake ba magana. Kar ka je ka faɗa ka faɗi abin da yake ne zaka zo daga baya ka yi nadama. Kar ka ba da shaida a kansa. Wani ne baka san shi ba, kuna dai anguwa ɗaya, baka taba jaraba shi da irin wannan abubuwan da Umar ya faɗa ba, baka san shigansa da fitarsa ba, baka kai ba makwabcinsa ba ne, kai dai kuna haɗuwa da shi haka. Kawai ne zai ce a dalla wani an ce mun kuna kasan wani, kuma bashi ne yake zo ya zo ya tambaye ni in bashi, ko kuma wani kasan wani an ce mun kasan shi, ya ta ce ya zo yake so zan bashi, ko kuma yar dan uwana ne, ko kuma yar abokina ne, muna da alaka da shi, aka zo aka tambaye ni game da shi, sai na ce na san ka, barin bincike ka. Sai ce a na san shi Ahlus sunna ne. To kaga wannan fitina ce. Ka san wa Ahlus sunna kuwa? Ka san wa Ahlus sunna? Dan kuna sallah da shi a masallaci ko ka ce masa Ahlus sunna ne? A wannan kuskure ne. Ka faɗi abin da ka sani na gaskiya akan shi, wanda har abada in an ji an dawo ba za a ga bakin jinin ka ba. Kuma ka ɗauka cewa wannan yar da za a bashi ko dukiyar nan da za a bashi, ka ɗauka kai ne za ka bayar, ka ɗauka dukiyar ka ce za ka ɗauka ka bashi. Shin kai ya da ka iya ɗauka ka bashi? Eh, za ka iya ka bashi. Eh, yan nan za ka iya aura masa, za ka iya, shikenan. Suka ce a iya abin da ya bayyana mu kaza da kaza da kaza ne, amma kana da dama ka je ka yi bincike. Shikenan. A baka san shi ba, baka san shi ba kawai. Ka san abokansa, eh, amma ba ruwanka, kai baka san shi ba. Wani ya zo ya same ni, ce muna zai je neman aure za su, amma ni wadda za a je wajen sa ya san ni. Na ce ya san ni, amma ai ni ba ni zan aura ba. Ya ce eh. Sannan wanda ka kawo mun muje ban san shi ba, kai kuma na san ka, saboda mun fi shekara 15 muna zuwa gaban malamai muna karatu da shi. Shi wanda ya zo din ya same ni, so na san shi, mun yi alaka da shi sosai, muna zuwa karatun zaure, muna zuwa karatun majalisai da shi daban, mun fi shekara 15 muna wannan da shi. To amma ka ga me, ni ban san wancan da ka kawo ba, saboda ka ni ban isa in je in faɗi wani abu a kansa. Kawai abin da na gaya masa kenan, sai ya tafi bai ce mun ƙala ba. Daga baya ma suka zo da wancan, na ce masa ni fa na gaya ma gaskiya ne, saboda ba dan yi abin da dan zo daga baya ina jin kunya ba. Shikenan sai suka je suka samu wani wanda ya san shi, suka je suka haɗa su. Shikenan. To ba za ka je ka shiga abin da za ka jefa kanka cikin damuwa ba, kar ka yarda da wannan. Kuma shi abin da yake na amana ne na rayuwa, in an tambaye ka game da wani ko aiki za a ɗauke shi gwamnati, ka faɗi gaskiya abin sa. Wani za a ba shi kwamishina, aka ce to lalla muna so ka faɗa mana me abin da kake, ka faɗa abin da ka sani akan shi. Wani za a ba shi kaza, eh, ka faɗa abin da ka sani. Ko ya ji haushinka, kai ka fita wajen Allah. Amma kar ka taba ba da shaidan da baka sani ba, kar ka yi sai yanzu ka je gaban Allah, Allah na tuhumanka, ka yi ha'inci. Ha'inci kuma mummunan abu ne. To kaga yana gwada ma manzon Allah sun yi tafiyar, kuma ya zo ya faɗa abin da yake akwai akai. Ai faqada hajatuhu, manzon Allah ya biya bukatarsa. Wa tasharrafa al-Mughira bin Shu'ba bi suhbati al-ma' bi sabbi al-ma'i ala rasul, kuma kaga Mughira ya samu darajar ya zuba ruwa manzon Allah ya alwala. Wannan ma daraja ce. Sai kai ka ɗebo ruwa kuma manzon Allah ya alwala da shi, kuma kai ka zuba masa ya alwala. Ha ba ai ba wannan darajan dole ne amma hasada ma kan wannan ni'imar da aka samu. Shi yasa kaga yan shi'a suna zagin shi, su kuma duk da haka suna zagin shi fa, abin da zai baka mamaki kuma sai suke shafa akan kafansu, ba ma akan kofi ba, sai su shafa akan kafa. Shine me Imam al-Qazani ya ce ta'awwaluna qira'atan mansukatan wa huma munazzalatani.
Yace kaga me yan Shi'a saboda ra'ayinsu da mummuna abu, ya ce me min ra'ayin ya ta'awwaluna qira'atan mansukatan wa huma bihi munazzalatani. Yace yan Shi'a saboda son zuciya sai suna amfani da wata qira'a mansuka wadda aka soke ta, amma me wa huma munazzalatani, su ma an saukar duka. Shi yasa kaga me Allah ya ce wa arjulukum wa arjulukum wa arjilakum, arjilakum sai suka ɗauka wannan cewa har da kafanku, amma wa arjilakum malamai suka ce shafa ne ake atafi ne cewa me in kun sa huffi ku shafa kafanku, in ba ku sa huffi ba kuma in kun sa huffi ku shafan inda ku shafa kai ku shafa kafanku, in ba ku sa huffi ba kuma ba ku wanke. Saboda me manzon Allah ba a taba samu yayi shafa kan kafansa ba, kuma man sahabbai ma ba su yi ba, ba su yi shafa kan kafansu ba, kowa ya wanke ne, dukkan su kowa wankewa ne. Saboda haka abin da yake akwai a wanke kafa, ba magana a yi shafa ba. In kuma an sa huffi a yi shafa, abin da yake akwai kenan. Mugira ce fa awaitu li anzi'a khuffahu fa qala da'uhuma, sai manzo Allah ya ce ba su, ya ce masa ba su. Walan yara annabi sallama bi anna rasul sallama yuridu an yamassa ala khuffaihi, manzo Allah ce da shay'an bima'in ay atrukuhu fa qala da'uhuma, manzo Allah ya ce abasu. Fi dalilu ala mashru'iyyati inkar al-munkar, kuma manzo Allah wannan na gwada cewa me yana gwada cewa ayi inkarin munkari, ana inkarin munkar. Kaga me manzo Allah bai bashi ba inkarin munkar, kaga ai munkari ne. Manzo Allah kaga yayi niyyar cire manzo Allah me kufi, shi kuma manzo Allah yayi daga yaro la ya sa su. To wannan manzo Allah kaga bai bashi akan saƙon Allah ba. Me yake gwadawa? Manzo Allah ya gwada masa cewa me a bar wannan abu ne wanda yake mai inkari ne na munkari, sai gwada masa cewa ya bi abin da yake ya dace akan abin da yake ci. Falamma kana nazal al-kufi khilafun asal ash-shari'a, kaga cire kufin ai ya saba ma shari'a abin da yake ciki. Ibtada annabi sallama bi inkari zalika, sai manzo Allah masa inkari akai al mughira. Wa fi dalilun ala anna man massa al-kuffai min massa al-kuffaini man arada an yamassa al kuffaini annahu yatruku kaffahu hatta tastasallama al-mudda. Kaga me wanda yake ƙoƙarin shafa kan huffi to ya ba su sai sun kai kwanakin da yake ganin za su kare tukunne ya amfani ya cire su ya amfani da su. Ne salasata ayyami shine me manzo Allah ya ce ai kwana uku ga wanda yake matafi, biyomin lil musafir wa yawmin wa layla lil muqim, dare da yini ga wanda yake mai zanna a gida. Min bala ai min baulin aw nawmi, wannan wayan da take ya ce me abin da ya shafi da fitsari da kuma bacci duka mutum zai me zai wannan kwanakin bai cire su ba. Amma in wankan janaba ne fa ghalat lakin min janaba, sai dai me min janaba. Wa hadha yadullu fi qawli illa an nanzi'a kuffana, ay ba ma cire kuffin mu, ala annahu yatruku al-kuffa hatta tastaslimu mudda, suna barin ta ne har wannan kwanakin su ya kare. Da uhu ma fa inni adakaltu ma tahiratani, ay adakaltu tahiratani yatahammalu mu'ayyanain, yana abubuwa guda biyu. In ma an yakuna muradu nabi sallama annahu tawadda wa atamma alwudu, man la ya alula ya cika alula ya cika ne yasa su bi ghasl kilta rijlaihi, ya wanke kafafunsu. Falamma ghasalahuma labisa al-kuffa, ya rita wannan kufin. Ba'da zalika fa kana al-idkalu li kulli rajulin ba'da tamami wudu'i, kuma na daga cikin shirye su ma yana daga cikin alwala da ya cika da sauransu. Wa kamal taharati, kuma cikin tahara ne. Wa huwa mashabul jamhur, shine abin da malamai duka suka tafi akai. Anna sunnatu ala al-masjid kufaini, sunna akan shafa kan hufi, an yalbisahum al-insanu ala tahiratin kamila, yasa su ne yana da tsarki cikakke tukunna kamun me ya sai zai yi wannan abuwa da yake ci da sauransu. Wa annahu idza arada mubasharata aw ba'da waqti walau qala fa'ala falahu falau tawadda'a al-insanu sa'atan thaniya az-zuhri thumma baqiya ala al-wudu' ila as-sa'ati al-tahiratayn, ay wal halu annahuma tahiratan, wa bina'an ala dhalika fa innahu la yadkhulu ar-rajulayn fi al-kuffi illa ba'da tamam ar-rajulayn. Kaga ni in ya lolan azar ya sa su, to in alolarsa bata karye ba har zuwa la'asar ba matsalar komai a ciki, har mangariba ba matsalar komai a ciki, duk wannan ba matsala a ciki da sauransu. Muddin dai alolan yana nan to ya halatta ya amfani da shi da sauransu, shine abin da yake ciki. Fa masu ra'asi sun magasalar rajulai yamina, sannan da shafan kai da sauran abin da yake ciki. Ina ganin shine abin da wannan hadisin ya ɗauka.
Sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah mana tarayyar lada. Abin da muka yi na kuskure, muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai, Allah ya ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah kar ka bar mu da wayan mu da dabaran mu. Kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Muna roƙon Allah, wannan sabon shekara da muka shiga na musulunci, Allah ka sa ya zama na alheri a cikin rayuwar mu. Ya Allah, duk fitintunu da muka fuskanta a baya, Allah ka sa mana ya zama wannan kafara ne a cikin zunubanmu da muka yi. Ya Allah, muna roƙonka mai kowa mai komai, kar ka bar mu da wayanmu da dabaran mu. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Wanda suke neman mu da fitina na gida da na waje, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu. Ya Allah, muna roƙonka, kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Mai gudun sharri da fitina, Allah ka tsayratar da shi akai. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.